Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Baba ne ya gyara zama ya amsa da amin kafin ya ce, Allah ya taimake ka, babu komai, komai ya wuce, sai dai mu yi fatan alkhairi a nan gaba. Masha Allah, yanzu abu na gaba da za mu fuskanta shine dawowarka cikin gidan sarauta a matsayin matarsa. Ina so a yi gagarumin biki wanda duk jama'a za su shaida matar sarkin Katagum ce, ba kuma na so a ɗauki lokaci, nan da kwanaki 3 zuwa 4 nake so a yi komai a gama. Don ina so a dawo da martabar Katagum da aka rasa, ina fata babu takurawa a cikin al'amarin. Baba ya sake cewa dukkan abin da mai martaba ya ce shine daidai a wajenmu. Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Mai martaba ya amsa da amin, ya kalli Asad ya ce, ban ji ka ce komai ba. Ko na ƙyale ka sai ka je can gidan, ya faɗa cikin zolayar Asad ɗin. Murmushi ne ya kubuce masa wanda bai yi niyya ba, ya shafa kansa yana jin nauyi da kunyar mahaifin nasa. Shi ma murmushin yayi ya ce, mu je mu yi sallah a yi jana'izar yaran da aka rasa. Ya faɗa yana miƙewa, kowa ya miƙe, ya kalli baba ya ce, malam, ya kamata a tsaya a samu ladan jana'iza, in ya so sai su matan su tafi. Tare suka fito, yana gaba, Asad yana bayansa. Har lokacin ya ƙi kallon inda Rauda take balle ya yi mata magana. Mota Umma da Rauda suka shiga aka tafi da su gida, su baba kuma suka shiga masallaci aka yi sallah. A ɓangaren Waziri, lokacin da ya koma gida ya tarar har an musu sutura, har lokacin kumfar ba ta daina fita daga bakin su ba. Wani abu ya ji mai nauyi ya tsarga masa, ya tsaya a tsakiyar zuciyarsa, ya fita da sauri zuwa falon nasa da aka ce a nan ne aka gansu. Shigarsa ke da wuya ya yi karo da kwalbar turaren da aka bashi, wanda aka ce masa matuƙar mai martaba Asad ya shaƙa to ya gama zaman gida kenan, domin guba ne a ciki ba na wasa ba. Kai ya dafe yana kallon kwalbar, don ya san duka 'ya'yansa guda biyun da suka rasu akwai su da son turare. Tabbas sun shigo sun gan shi, sun buɗe da nufin jin ƙamshinsa, wanda hakan ya zama silar barin su duniya. Zama yayi akan kujera ya dafe kai, maganar mai martaba ta faɗo masa inda yake cewa akwai sakayya ko yanzu ko nan gaba. Bai san ya kuma fashewa da kuka ba. Zuciyarsa na ƙuna, tashin hankali ya ninku, don ya tabbatar shine ya kashe 'ya'yansa a dalilin son zuciyarsa. Bai san lokacin da ya ɗauka a haka ba, sai buga ƙofar da ya ji ana yi, ya ɗago kai suka haɗa idanu da Suhail, da idanunsa shi ma ya ja alamun ya sha kuka ya ce, ana jiran Abba don gabatar da jana'iza, ya faɗa da girmamawa kansa a ƙasa. Haka ya taso jiki a salibe ba dan ya so ba, ya yi gaba, Suhail yana bin bayansa. Limamin garin Katagum ya ja sallar gawa aka sallace su, daga nan aka wuce da su gidansu na gaskiya. Tunda aka shigar da Jidda ɗakin da za a duba ta, mum take safa da Marwa, hankalinta ya tashi. Abubuwa guda biyu sun cushe zuciyarta a wannan lokacin. Tunanin abin da ya faru da kuma rashin lafiyar Jidda sun ɗaga mata hankali sosai, ta kasa samun nutsuwa ko kaɗan. Dadi ne ya ƙaraso wajen ya kalli mum ɗin ya ce, Sadiya lafiya kuwa? Menene ya faru da Jiddan haka? Mum bata yi magana ba don ba ta da nutsuwa a wannan lokacin. Nuna masa ɗakin ta yi, ya ja ya tsaya shi ma yana kallon ɗakin, zuciyarsa na harbawa cikin tsoron abin da zai biyo baya. Tun suna tsaye sai da suka zauna, jikin mom har rawa yake yi, so take mata zubar da hawaye amma ta kasa saboda bala'in ruɗanin da take ciki. Buɗe ɗakin da aka shigar da Jidda aka yi, likita da nurses guda biyu suka fito. Mom ta miƙe ta ƙarasa wajensa ta ce, "Doctor, ya jikin nata?" Likitan ya kalli Dadi ya kalli mom ɗin sannan ya ce, ta haihu. Da mamaki mom ta kalli Dadi, shi ma ya kalle ta. Ta dawo da kallonta ga likitan ta ce, kamar ya ta haihu, yi min bayani ban gane ba. Ya ce, eh ta haihu, ta haifi yaro namiji ɗan wata 7 wanda ake kira da bakwaini. Dadi ya yi shiru na wani lokaci kafin ya ce, haihuwa doctor? Ya ce, eh yallaɓai, tsoro da firgici da tashin hankalin da take ciki shine ya jawo haihuwar da gaggawa. Inda a ce cikin ƙarami ne bai zama mutum ba, da zai zube ne saboda ta firgita sosai. Mum ta ce, yanzu ya jikin nata ita? Doctor ya ce, gaskiya jikinta babu daɗi, jininta ya hau sosai, ga kuma haihuwa, ga zuciyarta take bugawa very fast har yanzu. Bebin kuma yana inda aka tanada domin ci gaba da renonsa. Bayan mum ta yi ta zauna, a wannan lokacin Iman ta zo wajen, ganin yanayin da mum take ciki ya saka ta riƙe ta tana faɗin, mum menene ya faru da Jidda? Zama ta yi kusa da ita, Dadi ma ya zauna, ya kalli mom ya ce, ki sanar da ni abin da ya firgita Jidda haka dan na san kuna tare, sannan ya ban ga mijinta ko wani nata a nan ba sai ke kaɗai. Ba taro aka kira ku a gidan sarki ba? Kuka mum take yi sosai, babu alamun za ta tsayar da shi, balle kuma ta iya masa magana. Ganin haka sai ya tashi ya fita daga asibitin ma gaba ɗaya, ya bar sa a wajen.
Don firgici shi ma yake ji, an ce tsoro ne ya saka ta ta haihu. Duk da Iman ta so rarrashin mom, amma abin ya ci tura. Kuka take yi sosai kamar wacce aka yi wa rasuwa, ita ma sai ta fara kukan. Duk da bata san abin da ya faru ba, amma kukan mom ɗin ya saka ta kuka don ta san akwai wani abin a ƙasa. Kuka Suhaima take yi sosai, ganin mama a kwance ko motsin kirki ba ta yi. An saka mata abin da zai taimaka mata wajen yin numfashi, amma duk da haka numfashin baya fita yadda ya kamata. A ƙirjinta yake tsayawa baya sauka ciki. Tana zaune a kan kujerar kusa da gadon mama, ta yi filo da gadon, tana ci gaba da zubar da hawaye. Yaya Haidar, Yaya Aliyu, me yasa kuka yi abin da kuka yi? Me yasa ba ku duba halin da mama da ni kaina zan shiga ba? Kuka zaɓi son zuciyarku akan farin cikin mama. Allah sarki Yaya Asad, ya zai ji duk ƙaunar da yake yi wa Yaya Haidar, amma da abin da zai saka masa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa a bayyane tana sake fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Ba ta taɓa shiga kwatankwacin ruɗani kamar wannan ba. Tun daga bakin ƙofar ake jin sautin kukan Suhaima. Dr. Yasir ne ya shigo da sauri yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, Suhaima please ki daina wannan kukan. Baki ga gaban patient kike ba ne? In kika tashe ta fa. Maimakon ta yi shiru sai ta nuna masa mama tana kuka ta ce, mama ce fa a kwance a haka, kalli mama na ita kaɗai, babu Yaya Haidar, babu Yaya Aliyu, babu Yaya Asad a tare da ita. Yaya mama za ta ji idan ta farka ta ganta ita kaɗai, babu su a tattare da ita? Ba zan iya yin shiru ba, ka bar ni in yi kuka na, ba zan iya daina kuka ba doctor. Ganin yadda take maganar kamar ba ta cikin hankalinta, hakan ya saka shi fita da sauri. Suka shigo da nurses mata guda biyu, aka ɗauke Suhaima daga wajen, suka fitar da ita zuwa wani ɗakin daban, aka yi mata allurar bacci, suka saka mata ruwa don ita ma tana buƙatar magani. A ɓangaren Rauda kuwa ciwon kai ne mai tsanani ya sanya ta gaba tunda suka koma gida ko buɗe ido ba ta sanyi saboda yadda kan yake yi mata mugun ciwo. Ga zuciyarta take bugawa, tunda take a duniya bai taɓa jin tashin hankali kamar wanda take ciki ba. Ji take yi kamar zuciyarta na fusga saboda bala'in ruɗani, jikinta har rawa yake yi. Umar take zaune a gefenta, ita kuma ta jingina da kujera ta riƙe kai da hannu biyu. Tana kallon sama. Umma ta ce, sannu Rauda, ko dai mu je asibiti ne, wannan ciwon kan ba na ƙara ba ne. Kai ta girgiza alamun a'a. Umma ta yi shiru tana girgiza kai. Idan ta tuna irin abubuwan da suka ji sai ta ji amana ta ƙare a duniya, kowa ma ba abin yarda ba ne. Umma ta kalle ta ce, gwara mu je asibiti kar ki yi ɓari. Don abin da kike ji a zuciyarki a yanzu tsaf zai iya sakawa cikin jikinki ya zube. Limshe idanu Rauda ta yi ta ɗago kai ta kalli Umma ta mayar da idonta ta rufe. Umma ta miƙe tsaye ta miƙar da ita, ita ma ta ce, mu je ki kwanta ko za ki samu sauƙin abin da kike ji. Ɗaki Umma ta kai Rauda ta kwantar da ita, ta ba ta magani ta sha, ta zauna a gefen gadon har sai da bacci ya ɗauke ta, sannan ta fito ta ƙyale ta. Baba bai dawo ba sai magariba, har lokacin Rauda bacci take yi. Kai tsaye ɓangaren Umman ya nufo, yana zuwa ya same ta ta idar da sallah tana lazimi akan kujera ita kaɗai. Ummul Khair da Khalil suna wajen innansu. Da sallama ya shigo ta amsa tana sauke numfashi, ya ƙaraso ya zauna ya ce, ya jikin Raudan? Umma ta ce, to bacci take yi har yanzu, da ƙyar baccin ya ɗauke ta, shi yasa ko sallah ban tashe ta ba. Baba ya girgiza kansa ya ce, ai gwara ta samu baccin, irin wannan tashin hankalin sai ya saka zuciyarka ta buga. Umma ta ce, ita take da ƙaramin ciki ma ai sai ya zube. Wacce ya girma ta faɗi tana zubar da jini, ina ga wacce bai girma ba. Ta faɗa tana tagumi domin abubuwan da suka faru ganin su take yi kamar almara. Baba ya girgiza kansa ya ce, wato Binta, tunda Allah ya kawo ni duniya ban taɓa jin tashin hankali kamar wanda na ji a yau ba. A ce wanda kuke ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya su ne suke ƙoƙarin ganin bayanka akan abin da ba kai ne ka baiwa kanka ba. Ke duniya ina za ki da mu ne? Amana ta yi ƙaranci, kowa ba abin yarda ba ne. Umma ta girgiza kai ta ce, har yanzu nutsuwata ta ƙi dawowa jikina, kaina jinsa nake yi a cushe, bana fahimtar komai wallahi. Ɗan uwa na jini uwa ɗaya uba ɗaya, amma akan mulki ya nemi salwantar da jininsa, menene abin so a mulki? Baba ya ce, baki san daɗin mulki ba ne shi yasa kike faɗin haka. Duk wani mai mulki da ya lashi zumarsa baya so ya daina lasar ta har abada. Shi yasa hankalinsu yake tashi idan suka rasa kujerarsu, wasu kiga kamar ma za su yi hauka. Mulki babu abin da baya sakawa a yi, don a ɗauki rai a neman mulki abu ne mai sauƙi. Umma ta ce, ni kuwa na san abu ne mai sauƙi tun da gashi na ji da kunne na. Babu wanda ya bani tausayi sai Asad ɗin da mahaifinsa. Duk irin abubuwan da mahaifiyarsa ta yi mana, amma wallahi sai nake jin zuciyata tana tausaya mata, don Allah kaɗai ya san halin da take ciki a yanzu. ‘Ya'yanta da take alfahari da tutiya da su, a ce ɗaya ne kawai mai amfani a cikinsu. Muguntar wannan tana wane ta wannan, kowa a cikinsu burinsa ya kawar da ɗan uwansa. Baba ya ce, Haidar ɗin shine abin mamaki, ki Ki tuna yadda yake shigewa Asad ɗin gaba akan komai, hatta aurensu da Rauda shine ya asasa shi, ashe yana da manufar yin hakan ba don Allah ya aikata ba. Ya fi kowa bani mamaki kuma ya fi kowa bani tsoro. Domin ka ji tsoron maƙiyinka mai fuska biyu, gwara wanda zai nuna maka kai tsaye baya son ka da wanda zai dinga yi maka kwanton ɓauna. Umma ta ce shi mai martaba yaya zai ji, ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, da matarsa uwar gidansa, ga ita kanta babar Asad ɗin, ga 'ya'yansa guda biyu. In ba namijin gaske ba mai dakakkiyar zuciya, ai sai yanke jiki ya faɗi, ya haɗu da lalurar shanyewar ɓarin jiki. A ce duk wanda ya aikata maka sharri jininka ne da kuma matanka. Baba ya ce Allah baya cutar da bawa akan laifin da bai aikata ba. Duk wanda ya kasance mai yawan addu'a da neman zaɓin Allah, Allah ba zai bar shi da kansa ba, sai ya shiga cikin al'amarinsa. Yanzu ki duba shi wazirin, cikin lokaci kaɗan Allah ya nuna masa sakayya, babu ɓata lokaci 'ya'yansa guda biyu sun rasa a lokaci guda ɗaya. Ni na ɗauka ma yara ne fa, ashe dukkaninsu babu wanda bai kai munzalin aure ba. Babu kamar namijin ma da ya girma sosai. Abin mamaki da ɗaure kai, turaren da aka bashi da nufin kashe Asad da babansa suka ɗauka suka yi amfani da shi suka mutu. Don Allah in baka ji tsoron Allah a lamarin nan ba, tsoron me zaka ji? In baka yi imani da Allah ba to dawa zaka yi? Kai, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Umma girgiza kai kawai take yi cikin ruɗani. Zuciyarta a karye ta ce, ka ji tsoron wanda aka zalunta in Allah ya tashi saka masa. Yanzu kalli cikin lokaci kaɗan Allah ya nuna masa bai isa yayi abin da bai nufa ba. Ita kuma uwar gidan garin san a kashe wani aka so kashe ta. In mai hankali ce iya wannan ya ishe ta ishara. Kalli ita mahaifiyar tasu, duk alfaharin da take yi da su da nuna talaka ba komai ba ne, sai gashi alfarmar talakan ta ce, kuma 'ya'yan nata guda uku ɗaya ne kawai mai amfani a ciki. Shi Aliyun da ake nufin kashe ɗan uwansa da shi har ana so a saka shi hauka, sai gashi bata ƙarasa ba sai ta ce kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayu ya qayyum, ka saka mu fi ƙarfin zukatanmu, ka tsare mu, ka kare mu a duk inda muke, ka sa mu rinjayi zuciyarmu ba ita ta rinjaye mu ba. Umma ta faɗa tana ɗaga hannunta sama. Baba ya amsa da amin. Suka yi shiru dukkaninsu kafin Baba ya ce, ni dama na san babu ta yadda za a yi Asad ya rantse ya ce ba shi ne ya saki Rauda ba akan ƙarya. Ashe duka aikin ɗan uwansa ne. Umma bata ce komai ba, girgiza kai kawai take yi kafin ta sauke numfashi ta ce, duka haka Allah ya nufa kuma ya kaddara. Shekara har ta kusa zagayowa da biki, sai yanzu ne ake samun sassauci a al'amarin auren nasu. Ni wallahi yanzu abin ya fi na baya bani tsoro. Gani nake yi kamar ba zai bar Rauda ba, don babu alamun nadama fa a tattare da shi. Baba ya ce, yadda Allah ya kare Asad da mahaifinsa, haka ita ma zai kare ta. Zuciyarta a wanke take, bata taɓa nufar wani da sharri ba. Allah ba zai bari a cuce ta ba. Umma ta ɗaga kai kawai, Baba ya tashi ya fita zuwa masallaci don ya ji kiran sallar isha'i, ita ma tashi ta tayar da sallah. Sai bayan an yi da sallah ta duba Rauda ta ganta a zaune da alama ma ta yi sallah ita ma, ta koma ta kawo mata abinci da kanta, ta tilasta mata ta ci, haka ba don taso ba ta ci, don ita har yanzu zuciyarta ba ta amince cikin Asad ne a jikinta ba. Cikin awan da bai wuce 3 ba an canja komai na ɓangaren mai martaba Asad, hatta kafet an cire shi an saka wani, don mahaifinsa ya ce bai amince da komai na ciki ba. Duka kayan sawar Asad da na Aliyu an fito da su. Dama mai martaba ya bayar da odar ɗinki da alkyabba manya-manya ta Asad, duk an kawo an saka komai sabo falawaran. Yana tsaye a jikin windo yana kallon jama'ar gidan da suke ta kaiwa da kawowa. Ya sauke numfashi ya juyo yana kallon falon. Ba komai ne ya faɗo masa ba sai zaman Jidda a ciki ita da yayansa. Tsaki ya ja ya ɗauke kansa yana cije baki. Haidar ya furta a bayyane yana limshe idanunsa da suka kankance saboda tashin hankali da ɓacin rai. Zuciyarsa bugawa take yi. Allah ya sani yana ƙaunar Haidar da zuciya ɗaya. Dukkan abin nan da ya faru bai ji sonsa ya fita daga zuciyarsa ba. Sai ma cutar da shi da son yake so ya yi. Barin jikin windo ɗin yayi ya ƙaraso cikin falon. Yana niyyar sauka, ya ga mahaifinsa yana tahowa saman. Dole ya koma da baya ya bashi hanya ya wuce ya zauna. Ya ƙaraso ya zauna a ƙasan kafet ya ce barka da zuwa. Mai martaba ya ce ina kake niyyar zuwa haka? Asad ya ce zan je wajen mama ne, hankalina ya ƙi kwanciya, ina so na ganta. Ban amince da fitar sirrin nan da kake yi ba, ka yi fitarka da kowanne saraki yake yi. Asad ya ce in Allah ya amince zan yi abin da kace. Mai martaba ya ce ya batun matarka Jidda? Gabansa ne ya faɗi matuƙa ya ɗago ya ce Allah ya ƙara maka lafiya, ni ba matata ba ce. Mai martaba ya ce matarka ce Asad, shari'a ta baka ɗan cikinta. Duk da ba naka ba ne, ka tambayi ya lafiyarta take? Asad ya ce ina neman afuwarka, ni gaskiya in daidai igiyar aurena da yake kanta ne, na jima da datse ta, na sake ta, ya furta a sanye yana kallon mahaifin nasa, wanda shi ma yake kallonsa da nasa mamakin.
Ka sake ta fa kace Asad, waye ya faɗa maka shugaba yana saki? Kai fa sarki ne, shugaba ne wanda zaka daƙile yawaitar sakin aure da ake yi, amma da kanka kake furta ka sake ta? Asad ya ce, Allah ya huci zuciyar mahaifina, ba zan iya zama da ita ba. Mahaifina ya shaida ita ɗin fasika ce, ta yaya zan iya zama da wacce ta yi alfasha da aurenta tana sane? Dama can zaɓin mama ce, na yi biyayya ne kawai na aure ta ba don ina so ba, sai don gudun ɓacin ran mama. Yanzu kuma ga abin da ya biyo baya, zamana da ita ya haramta har abada. Batun da mai martaba yake yi jinin Aliyu jini na ne, zan iya riƙe masa 'ya'ya 100 in dai aka ce jininsa ne ko da ba 'ya'yan sunna ba ne, amma ba zan iya zama da ita ba. Mai martaba da yake jinsa ya san gaskiya yake faɗa masa, amma yana gudun zubewar ƙimar gidan. Dai in aka ji labarin Asad ya saki Jidda, ga ɗa kuma sunan gidan da tarihin gidan gaba ɗaya ya lalace. Duk sanda aka buɗe ido aka ga bebi a wurin, kowa da tunanin da zai yi. Take kuma a fara mummunan zato akan hakan. Mai martaba ya ce, Asad, na san gaskiya kake faɗa, amma ina so ka duba yanayin gidan da kake da kuma matsayin da kake da shi. Me mutanen gari da ma jama'ar gidan nan da ba san abin da ya faru ba, in aka ce ka saki matarka bayan tana da cikinka? Asad ya kalli mahaifinsa, jin ya ambaci cikinsa, sai mai martaba ya yi marmashi ya ce, na san ba jininka ba ne, amma cikin Aliyu naka ne, abin da ya yi ka shine ya yi Aliyu. Kowa ya san Jidda matarka ce, ya kenan idan aka ce yau babu Jidda a gidan nan sai wata daban, me hakan yake nufi? Asad ya ce, ban tari numfashin mai martaba ba, amma ina so a duba lamarin nan, wallahi ba zan iya zama da ita ba, kuma ni na riga da na yanke hukunci, gashi na sanar da mahaifina, ba na tunanin zan iya yin wani hukunci da ba wannan ba. Ina neman afuwarka akan wannan, ba zan iya ba wallahi. Ya faɗa yana kallon ƙasa, a zuciyarsa na rawa, in ya tuna abin da ya faru, sai ya ji jikinsa kamar ana kwashe masa kuzarinsa gaba ɗaya. Komai ya tsaya masa cak. Mai martaba kallonsa yake yi ganin yadda jikinsa ya yi sanyi, ya sauke numfashi, ya san abu ne mai wahala, amma ya za a yi, dole ne a yi wani abun don a ɓoye wannan abu. Ya ce, Asad, ban ƙi ta taka ba, amma yanzu ya kenan in mutanen gari suka ji ka rabu da matarka? Asad ya ce, Allah ya taimaki Abba, ni a yanzu ba matata ba ce. Ta san na sake ta domin na faɗa mata baki da baki tun lokacin da take kira na da Aliyu. Mai martaba ya ce, sai ka ce min ka gama yanke hukunci ma tuntuni, mahaifinta ya zo ɗazu bayan jana'iza, da alama bai san dukkan abin da yake faruwa ba, amma kawunka ya yi masa bayanin komai. Tashin hankali ya bayyana a tattare da shi, amma an sanar da shi ya kwantar da hankalinsa, komai zai zo da sauƙi. Kai kuma gashi yanzu ka lalata komai Asad. Shiru yayi ya sunkuyar da kansa ƙasa, mai martaba ya kuma cewa, ya kake so a yi yanzu? Ya ce, Abba, in ana so na ɗauki abin da za ta haifa, zan ɗauka, kuma har abada ba zai san ba ni ne mahaifinsa ba. Bayan wannan Abba, ba na tunanin akwai abin da zan iya yi. Yanzu kenan kana so ka ce ta fita daga cikin gidan nan kenan a matsayin matarka? Ka tuna fa kowa kallon matarka yake yi mata, in aka ce yau ba ta gidan nan me mutane za su ɗauka? Shugaba mai sakin aure ko kuma me? Asad ya yi shiru ya kasa ba shi amsa. Mai martaba ya ce, mahaifinta ya sanar da ni ta yi haihuwa wata 7 saboda ruɗanin da ta shiga, kaga kenan yanzu aurenku ya ƙare, ko da yake dama babu idda a kanta. Shiru Asad ya yi ya kasa magana, kansa yana ƙasa. Mai martaba ya kuma cewa, yanzu ya za a yi da ita Jiddan da mahaifiyarta? Ta yi yunƙurin kashe mahaifiyarka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ita Jiddan ta so kashe ka, ta kuma ci amana, ta aikata alfasha, wanda inda za a yi mata hukuncin addini, da jefe ta za a yi har sai ranta ya bar jikinta. Asad ya gyara zama ya ce, a gani na kawai a ƙyale ta, yanda Allah ya ji da Uncle Abban Suhail, su ma zai ji da su haka. Mai martaba ya ɗaga kai ya ce, Haidar fa? Asad ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi, ya ɗago idonsa ya kalli hasken da yake falon, ya sake mayar da kansa ƙasa ya ce, ina son Haidar Abba, kaf cikin ‘yan uwana ba ni da wanda nake so nake ji da shi kamar Haidar. Zuciyata tana min ciwo idan na tuna abubuwan da Haidar ya nufa a kaina, sai na ji da ina da iko da na goge su. Yayi shiru alamun yana so ya ɗan huta ne kafin ya ci gaba da cewa, ina ganin kamar wasa dukkan abin da suka faru Haidar ne ya shirya. Sai na ji zuciyata tana rawa Abba, ba zan iya yi wa Haidar kowanne hukunci ba, a gani na a bar shi shi ma Allah zai ji da shi kamar yadda ya ji da Aliyu. Ya ƙarasa faɗa a sanyaye, idanunsa na cikowa da ƙwalla. Tausayinsa ne ya kama mai martaba, ya ɗora hannunsa a kansa ya ce, zuciyarka mai kyau ce Asad, shi yasa nake farin ciki da Katagum ta mallaki shugaba kamar ka. Ka yi haƙuri, ƙaddararka kenan ‘yan uwanka da kuma babarka su ne ƙaddararka. Ka yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan ƙaddarar domin ka samu sauƙi a zuciyarka. Na san kana son Haidar, shi kuma ya yi amfani da son da kake yi masa ya cutar da kai. Har gwara Aliyu dama kowa ya san ba shiri kuke yi ba, amma Haidar naka ne.
Ka yi haƙuri ka fuskanci abin da ke gabanka domin Haidar bai ƙyale ka ba. Hawayen idonsa ya mayar ya danne zuciyarsa ya ƙi bari ya yi kukan ya ce haka ne Abba, insha Allah zan yi abin da ka ce ba zan bari tasirin wannan ya hana ni gabatar da abin da yake gabana ba. Duk da ina tsoro mulki ya sake barin zuciyata, Allah ya ƙara maka lafiya, ina ganin kamar mulkin nan zai kawo ƙarshen rayuwata ne. Ba ma kaina nake ji ba, ina jin Mawaddati za su iya cutar da ita saboda ni. Ya faɗa a sanyaye kansa na ƙasa, jin sunan da ya kira ya san Rauda yake nufi, sai ya yi murmushi ya ce, dukkan ku babu abin da zai same ku insha Allah, za ta dawo gidan nan kwanaki kaɗan masu zuwa, babu abin da zai faru da kai, komai ya ƙare da izinin Allah. Babban tashin hankali na idan maganar nan ta baza gidan nan ban san abin da zai kasance ba. Ɗana Aliyu ya yi zina da matar aure, ya zauna da ita tamkar matarsa. Ɗana Aliyu ya haɗa kai da maƙiya domin ganin bayan mahaifinsa da ɗan uwansa. Ɗana Aliyu ya yi abubuwa da yawa wanda ba su da daɗin ji balle daɗin saurare. Haka zalika ɗana Haidar ya so kashe ni da ɗan uwansa, ya aikata abubuwa masu muni. Ya mutane za su kalli wannan al'amari? Asad ya yi shiru zuciyarsa babu daɗi, sai ya limshe ido ya buɗe, ya ji mai martaba yana cewa, amma ba za a bar Haidar ya yi ta'asar da ya ga dama ba, kuma idan aka ƙyale shi ya ci banza kenan. In za a ƙyale kowa ba za a ƙyale Haidar ba, dole ne za a yi maganinsa. Domin har yanzu babu nadama a tattare da shi, shi kuma Aliyu za a yi masa magani. Insha Allahu duk sihirin da yake cikinsa zai warware. Mu sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta